Shi kuwa matashi Umar Gambo Kibiya, ɗan siyasa daga Sanatoriya ta Kudu kuma mai rajin kare muhibbar siyasar gidan Honorable Ali Baba, shigowa yana yaba ƙoƙarin Honorable Ali Baba Agama Lafiya tare da fito da wasu aikace-aikacen alkhairi da yake yi ga 'ya'yan jam'iyyar APC a wannan jiha.
To, sunana Umar Gambo, ɗan jam'iyyar APC halastacce mai katin jam'iyya. Na fito ne domin in kare muhibbar gidan Honorable Ali Baba Agama Lafiya Fage.
To, kamar waɗanne abubuwa shi Honorable Ali Baba Agama Lafiyan yayi da har ka fito kake yabansa a daidai wannan gaba?
To, ai duk wani ɗan ƙaramar hukumar Fagge ma kana zuwa layin Honorable Ali Baba Agama Lafiya, gidansa da iyalansa suke ciki, zaka san Honorable Ali Baba Agama Lafiya yana hidimtawa 'yan ƙaramar hukumar Fagge.
Wanne irin hidimtawa yake bayan a kwanakin nan ma ana ta ƙalubalantar misali wakilcin ita jam'iyyar ta APC a wannan yankin?
Ai duk wanda yake ƙalubalantar jagorancin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Fagge, to zan iya ce maka ma bai san kansa ba, saboda tun da ake jam'iyyar APC kusan shekara 6 kenan, ba wata gwamnati da ta zo wacce ta kafa mana shugabancin da mu muka yarda da shi, muka aminta da shi, kamar wannan shugabancin da aka naɗa mana na shugaban dattijai Honorable Ali Baba Agama Lafiya Fage.
To, kamar waɗanne ayyuka ne shi Honorable Ali Baba Agama Lafiyan yayi da har ka fito kake yabansa a kafar watsa labarai?
To yanzu fi sabilillahi ma Muktar, ko iya gyare-gyaren da aka yi mana a ƙaramar hukumar Fagge, bololin da muke da su a ƙaramar hukumar Fagge, kwatocin da muke da su a ƙaramar hukumar Fagge, yanayin abubuwa na rashin cigaba da muke da su a yanzu idan ka je ƙaramar hukumar Fagge, inda ka san a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa kake.
Wai anya ko mai sauraro zai ce ba ko wata kujera kuke shinshina ba shi yasa kuke waɗannan aikace-aikacen?
A'a, to ai duk wanda suke shinshina kujera sun fito sun nuna kansu. Da a ce muna shinshina wata kujera, da tuni mun fito mun nuna kanmu. Sannan mu kuma in magana shinshina kujera ce, ba abin da za mu ce yanzu sai abin da mai girma gwamna ya ce.
Wai ana ganin kamar yadda shi Ali Baban yake zaƙewa musamman a wasu al'amuran da suka shafi gwamnati, ana ganin kamar wata kujera yake shinshina shi ma ta ɓangaren gwamnati.
To ai dama haka ake, haka 'yan adawa suke, sai kana zaƙewa kana aikin alkhairi za a ɗauke ka zaƙewa kake.
An ce gaba ɗaya lamba biyu na gwamnan ma gaba ɗaya ana ganin kamar yana ƙoƙarin ya haɗa kafaɗarsa da shi bayan bai kai wannan matakin ba.
To wannan kuma wannan wata magana ce da 'yan adawa suke yi. Mu abin da muka sani, mun san muna da alaƙa da kowa, muna zama da kowa lafiya, sannan kuma muna kare kujerar, muna kare position ɗinmu na SA religion.
To amma Umar, duk da wannan aikace-aikacen alkhairin da ka faɗa cewa shi Honorable Ali Baba Agama Lafiya yana yi, sai aka ji kuma wato kujerar wakilcin wannan yankin naku na Fage ma kun kasa kawo wannan kujera a zaɓen da ya gabata.
To Malam Muktar, wannan kujera ta majalisar jiha ba kasa kawo ta akai ba. Idan za ka iya tunawa lokacin da aka yi zaɓe, na ɗaya muna cikin tashin hankalin waɗannan 'yan jam'iyyar adawa da suke nema su yi mana kutse da ƙuri'o'in da ba na daidai ba cikin akwatunanmu. To lillahi alamina, ma Muktar, ya kake so mu raba kanmu? Ko magana ta gaskiya, idan za ka bibiya majalisar jiha APC ce ta ci. Kawai menene ne mun kwantar da hankalinmu ne, mai girma gwamna ya ce a kwantar da hankalinmu, duk wannan abun ba abun damuwa ba ne. Sannan kuma me yanzu me ya rage mu? A fa ƙaramar hukumar Fagge kamar mu ne da majalisa, me muke wanda jam'iyyar adawa take? Babu.
To ai an jiyo kamar wani daga cikin makusanci na shi Honorable Ali Baba Agama Lafiya kamar ita wannan kujerar ma yake nema.
To ai ma Muktar, duk wannan wanda zaka ji sun so sun ce makusancin Honorable Ali Baba Ali Agama Lafiya yana neman wata kujera wata mai ai kaka zaɓe bata zo ba. Ai bai kamata a ce sun fara wannan borin tun yanzu ba. Sai su bari a kaɗa gangar siyasa, 'yan takarkarin su fito. Idan sun ga makusancin Honorable Ali Baba Agama Lafiya ya fito takara, to duk wannan abubuwan da za su faɗa ma sai su fito gidan rediyo su faɗa.
Yanzu duk irin misali hargitsin da ake gani ita jam'iyyar ta kuma a ƙaramar hukumar Fagen tana fuskanta, ba kamata ya a ce ku tsaya ku fara gyara cikin gida ba kafin ma ku fara tunanin akwai nasara kamar a zaɓe mai zuwa ko kuma akasin haka?
Ma Muktar, wani hargitsi muke da shi a jam'iyyar APC?
Masu zawarcin ita wannan kujera ta majalisa fa ana ganin kamar shi ga wancan daga wancan ɓangaren wanda da ya sauka, ga kuma wannan na kuma kusancin Ali Baba shi ma yana nema.
To ai ma Muktar, duk masu jawancin wannan kujera ba wanda ba ma tare da shi, ba wanda ba ma zama da shi. Yanzu misali kamar Honorable Ali Baba Agama Lafiya, duk wanda in dai ka je gidansa mawuyaci ba ka je ka ga masu zawarcin wannan kujera a gidansa ba. Saboda me? Mu kanmu a haɗe yake, jam'iyyar tsintsiya muke yi, kuma tsintsiya a wannan ɗinmu ɗaya yake.
Yanzu kai me dai babban saƙon da kake so ka aika ga su magoya bayan Ali Baba da kuma wato al'ummar jihar Kano ma baki ɗaya?
To saƙon da nake so na tura ta farko, zan fara tura saƙona ga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Masu zuwa suna nuna ɗan takara ɗan takara. Ina tunanin zai fi mana mutunci a ce mu bari mai girma gwamna ya ce ga ɗan takara. Wanda mene mun san me idan mun fito zaɓe za mu kara da jam'iyyar adawa, za mu kawo nasara. Sannan su kuma Misali, magoya bayan gidan Albabiya Aƙida, gidan daraja, gidan mutunci, gidan karrama 'yan adam. Ina mai tabbatar maka ma Muktar, idan ka shiga gidan Ali Baba a gama lafiya Fage, yadda ya ɗau 'ya'yan waje, billahi lazi ma Muktar, za ka ɗauka 'ya'yansa na cikinsa ne. To ina ƙara turo saƙon godiya a gare ku bisa yadda kuke nuna goyon baya ga Honorable Ali Baba Agama Lafiya Fage, jagora kuma dattijan arziki, aminin mai girma gwamna. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara riko da hannun jam'iyyar APC gaba ɗaya ta jihar Kano.
Matashi Umar Gambo Kibiya kenan, ɗan siyasa kuma daga ƙungiyar nan ta Albabiya Aƙida.